Wannan arniya ta buɗe bakinta ta zagi Annabi. Wallahi yan uwa, ashar ba ma bakar magana ba. Bayan ta faɗi bakar magana, sai ta biyanta mubasharan da ashar zuwa ga ma'aikin Allah. Abin sha'awar, abin jin daɗin, wasu zakwakurin junudillah, wasu zakwakuran bayin Allah, usud, zakuna. Kasan Sokoto garin shehu ne, garin musulunci ne. Suka diran ma yarinyar nan, suka keta ta, suka yanka ta, suka kashe ta. Muna tare da su 100%, 1000%. Duk musulmin da ya ce Allah wadai, Allah wadai da musulman da suka kashe wannan yarinya da ta zagi Annabi, Allah kai wadaransa, Allah ka tozarta shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka kawo ƙarshen shugabancinsa, Allah ka nuna masa daraja Annabi, Allah ka nuna masa kimar Annabi. Muna maimaitawa, idan kashe wannan matar da aka yi ta zagi Annabi ta'addanci ne, dukkanin mu a mana kuɗin goro, 'yan ta'adda ne mu, kar a ware mu. Idan hukuncin shine a wajen rubabbun munafukan musulmi kisa suka cancanta su wannan matasan, a zo a hada da mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a nan da za a zagi Annabi haka zami. Wannan da Sakkwata aka gani, mu ma a nan da za a yi haka zami. Kar ku ga mu malamai ne ko masu karantarwa, to me ya kimar malintar, me ya darajar malinta an ba Annabi Muhammad a cikinta? Allah wadaran ilimin da ba Annabi a cikinsa, Allah wadaran musulmin da Annabi baya da kima a zuciyarsa. Wallahi muna faɗa, muna ƙara jaddadawa, man lam yuthir dhaka ta'amul raw'ahu fa zaka alladhi mimman antajathu bahaimu. Duk wanda an taba Annabi zuciyarsa ba ta zafi, baya damuwa, malamai suka ce wannan ai dabba ne ya barbarar dabba aka haife shi. Abinda suke nufi baro-baro, uban da ya haife ka ma dabba ne, matar da ya kwanta da ita aka yi barbara aka same ka dabba ne, kenan kai ɗin nan dan dabba ne, dan dabbobi biyu, mace da namiji. Akan Annabi ba za mu ɗaga kowane tsinan ne kafa ba. Ai mai muka samu ne ma tukunna mu a ƙasar nan? Kuma annabin namu ma ba za a ban mana ba? Ta yi wa Annabi ashar, annabin za ta yi wa ashar, kuma wai a kashe ta. Wasu wawaye dolaye gidajai masu ƙaho a kashe ɗanu, wai su fito su dinga magana cewa wai duk musulman yana ana Allah wadarai da musulman da suka ɗau wannan matakin. Abin da ya tabbata ya inganta, duk wanda ya kashe Annabi ana ɗaukan doka ne a hannu. Jama'a, mu gane wani abu, wannan fa ya tabbata. Idan gwamnoninmu ko shugabanninmu jahilai ne, ba a rabu ba boko, babu alifin ba'un ta'un, to zo za mu nuna musu nunin jimun ha'un kha. Su zo za mu nuna musu inda yake a rubuce baro-baro, su saka kwaftara kwaftaran gilas ɗinsu mu karanta musu gurin su gani. Wata wawuyar mata ce take, inda dai wannan dai jakar matar, wata wawuyar mata ce take zagin Annabi, ta yi waƙa, ta yi zambo, ta zage shi. Wani sahabi ya je sa lauje ya kille wuyanta, ya jefar da gawarta. Annabi, Allahumma idza shika falantakash, Allahumma idza shika falantakash, Allahumma idza shika falantakash. Allah sa masa buƙata da san abu ka hana shi, yayi ta wahala da asarar kuɗinsa ya kasa samu. In mai sarauta ne da gargajiya aka zagi Annabi, yake ganin dan me akan an zagi Annabi, dan me za a kashe rai? Ya Allah, ya Allah, ka aika masa da lalurar da ba zai iya mata ba. Allah ka hana shi sukuni, Allah ka saman masa wulakanci, Allah ka hada shi da jarababbun 'ya'ya, sa mai masa mammakale mata, mammanne mata, sa hana shi sukuni a rayuwa. A nan mun sha faɗa, a nan gwamnatin Kano fa an zagi Annabi. Wai yau wanda ya zagi annabin nan sai aka wai human right ta shigo, wai yanzu yana da yanci, shi ma ɗan ƙasa ne, sai waye yayi sanin, wai sai kuma yanzu yana kotu tsakaninsa da Annabi. Idan Annabi ya nasara a kansa a kashe shi, in bai nasara ba a ƙyale shi. Kun ƙara jin an yi magana yau wajen shekara ɗaya da wani abu? Dan me ba za a ɗau doka a hannu ba? Ko da ba bai halatta ba kenan, dan me ba za mu ɗauka a hannu ba? An gaya muku Annabi adi ne, abu ne mai sauƙi a gurinmu. Dukkaninmu fa da zarar ba Annabi a tare da kai, ka zama banza, ka zama wofi, ka zama mushe a cikin al'umma. Haka mu muna goyon bayan wayannan matasa, muna tare da su, kuma kar su ji tsoron komai, ko mutuwa suka yi kan haka.
Billahi lazi riba suka ci busu asara ba. Billahi lazi riba suka ci busu asara ba. Wallahi riba kuka ci buku asara ba. Kar ku ji tsoron bayyana kanku. Allah yana tare da ku, kuma Allah zai ba ku kariya, kuma Allah zai tsaya muku, domin Allah ya ce falyada unadiya sanada uzabbaniya kalla la tuti'hu wasjid waqtarib wa qumu ila salatikum.